Ta yiwu a wayi gari kana so ka sauya channel ɗinka maudu'i, ka dinga kawo wasu abubuwa saɓanin waɗanda kake kawowa a channel ɗinka, wanda kana ganin waɗannan abubuwan da zaka ke kawowa sun fi wanda kake kawowa muhimmanci, kuma sai sun fi karɓuwa a gurin mutane. To kuma ta yiwu a daidai wannan lokaci baka sanya zaka yi ka sauya sunan channel ɗinka, ka sauya bayananta ba. Saboda haka cikin sauƙi a wannan bidiyo insha Allah yau zamu nuna maka yanda zaka sauya sunan channel ɗinka da kuma takaitattun bayanai akan abubuwan da kake so ka fara gudanarwa a wannan channel taka. Saboda haka cikin sauƙi ba tare da bata lokaci ba, mu je cikin bidiyon. To a gurguje kuma ba tare da bata lokaci ba, yadda zaka gudanar da wannan abu shine da fari zaka shiga manhajar YouTube ɗinka, ma'ana YouTube ɗin da kake shiga domin zuwa wasu uzurrurruka naka ko kuma domin ayyukanka na sabgar YouTube. Kana shiga cikin sa kamar haka, to ga wannan alamar cycle ɗin wacce a nan Gmail account ɗinka yake, ma'ana tashar ka ta YouTube ɗin a nan take. To kawai idan ka taba ta, ga ta nan daga nan sama kamar yadda kake gani, idan ka taba za ta watso maka wannan list ɗin kamar haka. Amma ka tabbatar da cewar channel ɗinka ita ce akan wannan gurin, ba wai wani Gmail ɗin daban ba, wanda zaka ga mutane da yawa suna da channel amma kuma suna amfani da wasu Gmail daban-daban. Saboda haka ka tabbatar Gmail ɗin da channel ɗinka take kai shine akai. To idan ka taba ya buɗe maka kamar haka, ga wani guri na an rubuta "Your channel". Saboda haka cikin sauƙi kuma ba tare da bata lokaci ba, sai ka taba wannan gurin da aka rubuta "Your channel", inda nan take zai buɗe maka, zai watso maka wata fuska kamar haka. To bayan ya watso maka wannan fuska, abin da zaka yi na gaba shine ga wani guri nan da aka rubuta "Edit channel". To kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zai watso maka wata fuska kamar haka. To ga wasu gurare nan guda biyu inda suke da wata alama ta alƙalami wanda yake nuna alamun editing na rubutu, inda wannan guri na farko zaka ga sunan channel ɗinka ne na da a gurin. To kasancewar yanzu so kake ka sauya sunan channel ɗin ya tashi daga wannan sunan zuwa wani sunan daban, to kawai sai kai clicking akan wannan alamar alƙalamin, inda nan take za ta watso maka editing na sunan channel ɗin. Kawai sai ka shiga kamar haka, sai ka sauya sunan channel ɗin. Nan guri na farko ka sa username na farko da kake so ka yi amfani da shi, kasa kuma ka sa suna na gaba. Misali zaka ga mutane suna rubuta wani abu TV haka ko kaza TV, kaza TV. To zaka iya amfani da shi wajen sa wani abu a farko, a gaba sai ka sa TV ko ka sa channel ko kuma dai ka sa wani abu, duk abin da kake buƙata ko kuma kake ganin kana so ka sauya sunan channel ɗinka da shi, to zaka iya amfani da shi a daidai wannan gaba. Bayan ka gama rubuta, to ga wani guri nan da aka rubuta "Save", OK ko kuma next, ya danganta da irin wayar da kake amfani da ita. To bayan ka danna zaka ga ta watso maka kamar haka, inda zaka ga sunanka ya sauyu successfully. Sai kuma wannan na kasan inda zaka ga shi ma alama ce ta kai editing din wani abu wanda zaka ga rubutu a ciki. To wannan guri shi ake kira description ko kuma about, wanda shi ma kasancewar ka sauya maudu'in channel din, ma'ana ka sauya mata suna, to ta cikin wannan zaka sauya maudu'in channel din ta hanyar sauya bayanan abubuwan da kake so kake kawowa a cikin wannan channel, wanda mu yanzu ba shi muka zo yi ba. Saboda haka idan kai kana da sha'awar yi, idan ka zo kawai zaka shiga kai clicking ɗinsa kamar yadda muka clicking din wannan, inda zai watso maka rubutun da yake cikin sa. Kawai sai ka sauya duka wasu bayanai, ka sa su lambar wayar ka, WhatsApp number ɗinka da komai da komai a cikin sa, sannan sai kai saving kamar yadda muka yi wannan. Wannan ita ce hanya mai sauƙi wanda zaka yi amfani da ita wajen sauya suna ko kuma maudu'in tashar ka yayin da ka gano wani abu da kake so ka yi wanda yafi wanda kake yi muhimmanci a YouTube. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo ko kuma ya burge ka, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabo ne a cikin wannan tasha, to kai mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wata sabuwar ɗauka. Mun gode, sai mun jami a bidiyo na gaba.